Hangen Dala ba shiga birni ba.
'Yan Kwankwasiya ba ku da tawakkali, ba ku da karɓar kaddara, domin mun san Allah shi yake ba da mulki.
Mun ba shi 24 hours ya zo ya janye wannan magana, idan kuma ba haka ba wallahi za mu gauraye da shi, domin duk abin da yake yi yau ya taɓo gidan rina kuma zai ji mu.
Ina mamaki idan na ji abubuwa da wasu mutane daga cikin 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso suke faɗa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban kwamitin kula da harkokin man fetur na Majalisar Wakilai, Honorable Ikenga Ugochinyere, ya ce kwamitin zai binciki kamfanin mai na Dangote da kamfanin mai na NNPCL da kuma wasu kamfanonin mai bisa zargin wasu rikice-rikice da suka taso wa harkokin mai a ƙasar nan. Ugochinyere ya ce wannan matakin da suka ɗauka yana da alaƙa da nauyin aikin da aka ɗaura musu na bibiyar ayyukan da aka gudanar wa al'ummar Najeriya, kuma binciken zai kasance ne ƙarƙashin wasu sabbin kwamitoci da aka kafa ƙarƙashin kwamitin su. Daga cikin zarge-zargen da ya ce za su bincika sun haɗa da zargin yunkurin da kamfanin mai na Dangote ke yi na mamaye harkokin mai da sufurinsa, bayar da sari da gyaran matatun mai da sauran wasu zarge-zarge. A shekarar 2021 ofishin babban akanta na ƙasa ya fitar da wani rahoto da ke nuna cewa kamfanin man na ƙasa NNPC ya gaza bayyana wasu kuɗi da adadinsu ya kai naira miliyan 800,000 da naira miliyan 25,000 da kuma dala miliyan 2,000 da dala miliyan 500, waɗanda kamfanin ya kasa yin bayanin me yayi da kuɗin waɗanda aka ware don gyaran matatun man da kuma wasu kuɗin shiga da kamfanin ya gaza shigar da su asusun gwamnatin tarayya. Wanda wannan ta sa ƙungiyar nan ta Serap garzayawa gaban kotu tana roƙonta ta tursasa wa NNPC ɗin yayi bayanin yadda ya da waɗancan kuɗaɗe. To kuma ana zaune kwatsam sai ga wata sanarwa ta fita ta bakin shugaban kamfanin NNPC ɗin a wani taro da aka yi na masu ruwa da tsaki kan harkar mai a ƙasar Australia, inda ya ce akwai yiwuwar nan da wani lokaci gwamnati za ta cefanar da matatun man fetur ɗin gaba ɗaya waɗanda suka haɗa da ta Fatakwal, Warri da kuma Kaduna. Batun da masu bibiyar al'amuran ƙasa ke shakku cewa bayan kashewa matatun man maƙudan kuɗi kuma ba sa tace man baki ɗaya, yanzu an fara tunanin cefanar da su duk da halin da ake ciki na tsananin tsadar mai a cikin gida bayan janye tallafin mai da gwamnati ta yi bisa alkawarin komai zai wadata kuma za a yi amfani da kuɗin da aka tara wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasa, amma shiru kake ji tamkar an shuka dusa. To Allah ya kyauta. Wannan da yana zuwa ne a gabar datini ahalin Kwankwasiya ke cewa jagoran su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine ɗaya tilo da suka sanya a gaba wajen haska musu fitilar siyasa.
Wannan sati ya gana da shugaban ƙasa. Ina makiya Najeriya, Saraka Madugu ya gaisa da shugaban ƙasar Najeriya. Idan Madugu ya yi ra'ayi na mu koma APC, a shirye muke. Domin kayan mu a ɗaure ke rigijib da wannan nake sako wajen Gurgu Mai Fulo. Ina son Gurgu Mai Fulo, ka gaya min magana ka ce gaskiya ko magana Shekarau. Idan magana Shekarau ce gaskiya ta tabbata, an daina sauraron ka, Shekarau ya kore ka. Gurgu Mai Fulo, wannan tambaya ta biyu, shin kana ganin wannan maganganun naka kana da su aka yi zaɓe ba ku samu ko ɗan majalisa ɗaya ba, ba ku samu ciyaman ko ɗaya ba, Abba Excellency da kake bakin ciki ya ɗare kujerar gwamnati? To sai da ina jiran wannan amsar. Sai da haka ba za mu lamunci irin wannan hasadar, domin mai girma zaɓen gwamna, balaraban gwamna, adalin gwamna, mai ruwan famfo gwamna, wanda gwamnatin baya aka yi ha'inci, aka yi rashawa, amma mai girma zababben gwamna ya ɗauko tura aka inganta, domin ruwa ma ya zo, ba wanda ya sai karce mana babu ruwa. Idan ma babu, Rabbul Izzati ya kama daga sama. Sannan mai girma gwamna bai tsaya nan ba, shine mai titin ƙasa, shine mai titin sama, shine mai titin ƙarƙashin ƙasa, shine ya ba da dama ake takwalta a cikin gari ana saita, domin yanzu abin da ya rage za a tafi ƙauyuka kilomita bibbin nan ana nan ana.
Ba wai iya Ibrahim Hamas Flyover ba, shi ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya cewa yayi sun gani a ƙasa dangane da ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ya zama wajibi mu yaba wa Your Excellency Abba Kabiru, gwamnan Kanawa, gwamnan adalci, gwamnan taimakon talakawa, gwamnan da yake kwana itashi da bukatun talakawan jihar Kano da muradan talakawan jihar Kano. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, Abba Kabiru Yusuf, ka cika gwarzo a jihar Kano, domin the whole Nigeria ka fito ka zama gwarzo.
Gwarzo, domin abubuwan da kake yi na kyautatawa da jin kan talaka a jihar Kano ya fita jihohi daban-daban, kai a faɗin Najeriya ka fita izakka. Gwamna ne kai mai adalci, gwamna ne kai mai kyautatawa talakawanka a wannan jiha mai albarka. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Yanzu ka duba, saboda jin kan gwamna ya tafi ta'aziyar Buhari Daura, amma convoy ɗinsa ya taso ya tarar da 'yan makaranta an taso su za su tsallaka, ya dakatar da convoy ɗin nan take, ya sauko suka gaisa da ɗalibai na makaranta, yi musu fatan alheri, ya huce. To don haka shi wannan gwamna ya zama bawan talakawa, ba talakawa ne suka zama bayinsa ba. Da wannan nake so in yaba wa ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Kibiya a Wali Tarai da irin jagorancin da yake a ƙaramar hukumar Kibiya, domin yanzu kwana-kwanan nan ya gabatar da aikin Fida Road da gada daga Tarai zuwa Kwalelan Tarai. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi da wannan aikace-aikace da kake, da wannan koyi da kake da mai girma Your Excellency Abba Kabiru Yusuf. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, dole mu yaba maka, ƙwarya ta yi.
Kalaman na Haruna ɗan baban nan Kibiya na zuwa ne lokacin da ɗan mijin suya gora ke yabo ga shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano bisa ƙoƙarinta na tallafawa tsarin Kwankwasiya.
Akwai abubuwa muhimmai wadda muka ɗau alƙawari za mu taya mai girma gwamna aiki 44 local government. Mai girma gwamna, musamman ciyamomi na jihar Kano, wadda yake muna daɗa godiya a gare ka da ka ɗauko algon ɗin ciyamomi Hajiya Sa'a matar soja, ka bata ciyaman na Tudun Wada, kuma ka bata algon ɗin ciyamomi. To mai girma gwamna, muna ma godiya a madadin al'ummar jihar Kano ka fitanin su local government 44, mazaɓa 484 na jihar Kano. Na ce duk wani ɗan hasada wanda yake so ya kawo fitina ko ina so duk yadda za a yi Hajiya Sa'a ta matar soja, irin abubuwan da take na alheri, wai ka ce kana so kai mata kulle kulle, to Hajiya Sa'a matar soja ikon Allah ce. Domin ni ciyaman ne na Abba Dangai na jihar Kano, local government 40, mazaɓa 484, haka muke yawo ni da jama'ata muna taya gwamna aiki. Kai kowa ya kai a jihar Kano, in dai muka je muka bincike muka gano wata matsala, to kafin a gaya wa kowa sai mun fara gawa mai girma gwamna da mai girma jagora. Saboda haka Hajiya Sa'a, duk wata local government idan muka je ta jihar Kano 44, sai mun ga mutane mata da tijai wanda take taimaka Hajiya Sa'a. Saboda haka muna so mu tabbatar da shi kanshi Alasan Ado Doguwa 2027 fa Hajiya Sa'a matar soja, ina so in tabbatar ma kafin 12 wallahi ta kada kai. Dole ne duk wanda ke taimakon jama'a ya riƙe amana ta mai girma gwamna da amana ta mai girma jagora. A wannan gaba ma shi kanshi Alai Mustafa Ciranci tun ne dan gwagwarmaya, dan kishin kasa, idan an ɗauki maza yan bashi ba a laifi ba, domin mutum ne wanda yake kishin al'umma da Kwankwasiya. Kuma za mu ci gaba da taya mai girma gwamna aiki da mai girma jagora. Local gamma 44, ba wani mutum wanda ya isa wai ka zo kai laɓe, wai ka cuso kana zara ido, wai kana tunanin a ɗau appointment a baka, ko ka ga shekara bai tayi ka dawo ka ce kana son matsayi. A wannan tsarin ba za mu yarda da kai ba.
Da batun na ɗan miji suya gora za mu je ga Comrade Umar Sa'idu Sarkin Iya da ke yabo tare da kira ga ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono.
Yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf duba da ayyukan alkhairi da ake ta gudanarwa ba dare ba rana a jihar Kano. Ba shakka mai girma gwamna, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ka cika gwarzo Abba, ka cika alƙawarurruka, har ma waɗanda baka yi alƙawari akan zaka yi ba mun gani mun shaida. Mai girma gwamna, ƙwarai da gaske Abba ka cika gwarzo.
Kamar me da me aka yi wa al'ummar jihar Kano?
Alhaji, baka gani tun da bawan Allah na ya shiga ofis ba dare ba rana kullum jihar Kano tana cikin haskakawa, an gyara titi, an gyara asibitocin jihar Kano, an ɗebi ɗalibai, komai ya canza ba kamar da da suke ta dama-dama ba. Sannan kuma a nan zan yi
Amma batun ruwan sha da kuka yi wa al'ummar Kano alkawari, kun cika musu?
Alhamdulillah, akwai bangarori da dama ana kan aikin, wasu ɓangarorin za ga ruwan ya dawo. Da wannan ma nake kira ga al'ummar Bagwai da Shanono, albishirin su an tsayan mana da dan mu wanmu ogan mu mai gidan mu takara a jam'iyyar NNPP, wato Dr. Aliyu Alhassan Kiyawa, wato mutumin da ya san mutuncin mutane, mutumin da yake taimakon dan mai kara da dan mai yalo tun kan ya zama wani abu a karamar hukumar Bagwai da Shanono, mutumin da ya san mutuncin addini, ya san mutuncin mutane, ya san yadda zai yi ya taimaki tsarin Kwankwasiya tun ba yanzu ba ake ta tiritiri da mutane ƙarƙashin jagorancinsa. Dama tsohon skola ne na Kwankwasiya, ya san mutuncin tsarin kyankyasar Kwankwasiya ne, girman Kwankwasiya ne, shine zai riƙe amana mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagora.
Comrade Umar Sadiq Sarkin Ya kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da yabo ga wasu jagororin APC yankin arewacin Kano.
Na ɗaya, Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Musan Toriya ta Arewa, ba mai zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika warzo, komai muke so kayi. Kowane local gamman ka sa wutar lantarki, kowace local Gamman ka sa ruwan famfo, kowace local gamman tiyata irin na Abuja, kowace local gamman ka mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukan malaman makaranta jayin.
Baba.
Wannan kaɗan ne daga irin abin da ya mana. Sai na biyu, Injiniya Abba Bichi, mai dattawa, Injiniya Abba Bichi, mai matasa, mai 'yan dangwale. Bici ba ku zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Ko da titi ka bi gabar da yamma, kudu da arewa, kwalta ce irin ta Abuja. Mazaɓan yi guda 10, kowace mazaɓa ka je akwai kwalta irin ta Abuja, akwai wutar lantarki, akwai ruwan famfo. Duk inda ka je ya raba musu takin zamani, ya raba musu shinkafa, ya raba musu masara, kai ba abin da babu. Don haka Injiniya Abba Bichi, ka cika gwarzo. Bici komai suke so kayi, muna yabo jayin.
Baba.
Wa'annan guda biyu wato sun riƙe mana Santoriya ta arewa ko ina da ko ina, sannan suna taimakawa Santoriya ta tsakiya, su taimakawa Santoriya ta kudu. Wannan ba dan su ba da haƙiƙa sai in ce jam'iyyar APC a jihar Kano da mu ce.
Sai dai kuma dattijo Sani Karkaɗan Bata na furta hakan ne a gabar da Hajiya Hannatu Noshekin ke wasu jawabai, musamman ma zargin an ci moriyar ganga a tsarin Sanata Barau Jibrin.
Na ji wani ɗan gangan wanda yake jikin sanata na Arewa ya zo ina magana akan mutumin da yi masa kamfen darakta na G7. To mutumin nan shi ne fa yi ruwa ya tsaki ya haɗa mutane aka yi G7 ɗin nan. Ya tsaya tsayin daka har sanatan nan ya kai wannan kujera. Ba dan shi ba sanatan nan ba zai kai wannan kujera ba. Saboda shi wannan kamfen darakta ɗin nasa na G7 mutum ne mai mutunci, mutum ne mai daraja, mutum ne da iya mu'amala da mutane, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai tausayi. Saboda halayen sanatan nan shine mutane suka zo suka taimaka aka gwagwarmayar nan na G7 har wannan sanata ikai labari. To yanzu gashi ya wurgar da shi. Dama mun gaya maka irin halin wannan sanata kenan, aka ta biya sai wurgar da kai. Sannan sai ice ya cire mutane jan hula su zo Abuja. Idan suka je Abuja sai su kwana da kwanaki ba su gan shi ba. Idan ba su gan shi ba, wannan darakta din, kamfen darakta ɗin nan shine zai ba mutane haƙuri, ya ba su kuɗin mota, ya ba su kuɗin abinci. Sannan su ma in sun dawo sai su mayar da hular su ta Kwankwasiya, sai su ce a wanki gara. Sannan tunda wannan kamfen darakta ɗinsa ya bar gidansa, shine mutane suka tarwatse suka bar gidan wannan sanata. Dama mun gaya maka, to ga irin ta nan. Sannan kuma wannan kamfen darakta ɗin nan shine dama ya janyo masa farin jini. To yanzu tafiyar siyasa mutanen da suke jikin sanata duk sun watse.
Hajiya Hannatu na Shekin kenan daga jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa matashi Musbahu Gadar Ganduje ne ya shigo da yabo ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa yadda yake tallafar rayuwar al'umma.
Ya tsaya tsayin daka domin ya fitar da Baba Abdullahi Umar Ganduje kunya, ya tsaya tsayin daka domin ya fitar da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo kunya, domin mai girma M Nasir Ja'oji yanda yake taimakon al'umma, yanda yake fito da kayan aiki yake taimakawa al'umma. Mai girma M Nasir Ja'oji, wannan ayyukan alkhairin da kake yi ta tabbata kai ne ka shirya cin zaɓe 2027, kai ne kuma ka shirya taimakon al'ummar jihar Kano da ma na ƙaramar hukumar Tarauni baki ɗaya. Don haka wannan abubuwan alkhairin da mai girma M Nasir Ja'oji yake yi shine zai jawo hankalin duk wani wanda aka ɓatawa, duk wani wanda aka yi ba daidai ba, ya dawo cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, domin wannan gwamnatin da ta zo babu abin da take wa al'ummar jihar Kano sai rusau. Wannan gwamnatin da ta zo babu abin da take wa al'umma. Shi isa mai girma M Nasir Ja'oji ya tsaya tsayin daka domin sai ya fitar da jam'iyyar APC kunya. Don haka muke kira ga al'ummar jihar Kano, portfolio local government, ya kamata a du local government a samu jajirtacce kamar M Nasir Ja'oji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai mun wahalar da kanmu ba, ba sai mun fito mun gaya al'umma manufofinmu ba. Al'umma sun tabbatar da cewa mai girma Abdullahi Umar Ganduje bai yi wannan ta'asar da ake yi wa al'ummar jihar Kano ba. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje bai ruguje wa mutane wajen neman abincinsu ba. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje inganta wa talakawan jihar Kano yayi wajen neman abincinsu. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana alfahari da Malam M Nasir Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa, domin M Nasir Ja'oji shine mutumin da ya zo yana taimakon al'umma jari, shine mutumin da ya zo yake taimakon mutane in ba su da lafiya, shine mutumin da ya zo yake taimakon mutane akan harkar ilimi.
Ba wai iya Musbahu Gadar Ganduje ba, Shi ma dai ambasada Mansur Haruna Ɗandago cewa lokaci yayi da za su kawo sauyi a APC Kano wajen sanya matasa a gaba, musamman a ƙaramar hukumar Gwale.
Babban abin da wannan zamanin ya zo da shi, modern abu ya zo da shi. Haka 'yan majalisu sababbi zami, modern zami, haka gwamna, haka kowa modern zami. Ba za mu taba irin da bankwalan da ake yi ba. Tun da wannan bawan Allah a ƙaramar hukumar Gwale, Aliyu Haidar, dan majalisa wanda ba rantsar ba, alfarma annabi a gurin Allah, ya yadda zai mutunci, zai zumunci, zai alkhairi, zai taimaka wa matasa, zai taimaka wa maza da mata da abin yi. To wannan abin muke nema. Karuwar layi cewa yayi duk wannan rigimar da ake ta faɗan daba, shaye-shaye da kwacen waya, Allah ya da sai ya kawo ƙarshen ta a ƙaramar hukumar Gwale.
Bai yi wuri ba wala Allah a ce tun yanzu kun fara fito da buƙatar ku a zahiri?
Babu dalilin da za mu samu mutane masu mutunci, masu daraja, 'yan asali, 'yan birni waɗanda suka yarda za su hidimta wa al'umma. Harkar ruwan shan nan babu yadda ba mu da gwamnatin jihar Kano ba. Ya za a kawo ƙarshen harkar ruwan shan nan? Ba su iya yin komai ba. Malam Ibrahim Shekarau gidan ruwa na Tamburawa ya yi wani a Bagwai. Babu yadda za a ce ba ku inganta wannan harka ba. Malam Ibrahim Shekarau ya yi ƙoƙari, yanzu ku zo ku ce mana za ku yi mana ƙarya. Ba za a yadda da wannan tsarin ba. Dole gwamnatin jihar Kano ta yi abin da ya kamata a harkar ruwa. Tun da su Aliyu Haidar suka yadda za su shigo, to su zo 'yan majalisu za a samu masu nagarta, masu mutunci, su shigo su ka gyara da ci gaba a harkar ruwan nan.
Baka jin ana maganar kamar ita kanta jam'iyya a ƙaramar hukumar Gwale ma akwai kamar wanda take watakila hasashe?
Jam'iyyar shi Aliyu Haidar din take harshe in Allah ya yarda. Abinda muke magana, mai girma shugaban jam'iyya, dan sarki jikan sarki, ya yarda a haɗa kai, a fito da mai nagarta, a fito da mai mutunci, a fito da ɗan asali wanda zai iya yin abin da ya kamata. Matasa ne za su yi. Da haka Aliyu Haidar, manufarka ta alkhairi za ka kawo gyara ci gaba a wannan tsari, to kai muke goyon baya.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. APC da Salisu Ado Kwado ke martani ga ahalin Kwankwasiya, musamman waɗanda ke kalubalanta Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba ku da tawakkali, ba ku da karɓar kaddara, domin mu mun san Allah shi yake ba da mulki kuma Allah shi yake hana mulki. Wai kuna magana idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar APC, mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ba shi da makoma, sannan mai girma Kabiru Alhassan ba shi da makoma. To mu gaya muku, Allah shi ne yake ba da mulki kuma Allah shi yake hana mulki. Da haka sara da sassaƙa baya hana ganje toshu. Kuma sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, duk zakarin da Allah ina bada cara, ko ana muzuru ana shawo sai yayi. Da haka mu wannan baya gaban mu. Kuma mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila zuciya ɗaya yake zaune da al'ummar jihar Kano, musamman kudancin jihar Kano. Da haka mu al'ummar jihar Kano muna tare da mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Daman ko hasada kuke taiwa mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, kuma a gaya muku hasada ku ba za ta je ko ina ba, domin kullun karasa mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila take ci gaba, domin burin Abdurrahman Kawu Sumaila zo ibaje ta a faifai, zo i taimaki dan mai kiran tsan mai alo. Mu kuma daman al'ummar kudancin jihar Kano, tunda muka zaɓi mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, baba uban kowa, mu iya zuwa iya taimakon al'umma, ina zuwa ina bunƙasa mu da aikace aikace na raya ƙasa. Dama mu dan abin da muka zaɓe shi kenan. Da haka duk wani ya taɓa ubana a siyasance, mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu dawo maka kafa ba. Da haka nake kira ga ciyama din ƙaramar hukumar Sumaila, Faruk Afurnowa, kana magana ba a gadon siyasa. To in ana gadon siyasa, mai girma distinguished Senator baba uban kowa Abdurrahman Kawu Sumaila ya gadi siyasa. Kuma sannan kana ikirarin cewar ku ne kuka fito da su kuka kawo su ina kai wa isan kama a Kwankwasiyar, yaushe ka fara siyasar har da zaka zo kana cewa wai ku ne kuka kawo su mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila? Wallahi tunda mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila iriki Allah, iriki addinin sa, iriki al'ummar kudancin jihar Kano, da haka muke godiya ga Ubangiji Allah ƙara mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila lafiya da kwana mai amfani.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga APC ƙaramar hukumar Kibiya. Yanzu kuwa sai ƙaramar hukumar Kumbotso, inda wakilin yankin Honorable Idris Ɗankawu ke ci gaba da zayyano ayyukan da ya gudanar wa al'ummarsa. Har ma a wannan lokaci aka jiyo shi na godiya tare da faɗin nan gaba kaɗan za su ƙara sharɓar roman demokradiyya.
Muna gode wa al'umma da suka zaɓe mu domin mu zo mu wakilce su, mu yi musu abin da ya dace. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in ja hankalin magoya baya da nuna musu abubuwa na alkhairi wanda muka yi a baya da kuma wanda muke so in Allah ya da a wannan shekara ta 2025 shi ma za mu aiwatar. A baya muna da ayyuka wanda mun yi su a 2024 kamar haka. Mun yi tallafi na empowerment kimanin mutane 500. Akwai mutanen da muka ba miliyan ɗaya ɗai, akwai mutanen da muka ba 500,000 500, akwai mutanen da muka ba 100,000, akwai mutanen da muka ba kekunan ɗinki, akwai wanda muka ba injin markaɗe, akwai wanda muka ba injin walda. Kuma duk mutanen da nake gaya maka suna nan a raye, suna ji na, na tabbatar suna nan sun amfana. Kuma wannan abu na san zuwa yanzu ya zama silar rufin asirin su da iyalansu in Allah yadda. Kuma zaɓu 11.
Ɗaya nan babu inda ba a taɓa wani abu ba na ƙaramar hukuma mu ta Kumbotso. Bacin wannan muka zo muka kalli mazaɓu, a inda muka duba mazaɓan mu ta Ɗan Maliki, inda muka samu musu da solar borehole. Akwai inda muka yi ta a gidan kaji, akwai kuma inda muka yi ta a Sheka, ana ce masa wani layi na wani marigayi malami, a ce masa Allah maka, Allah maka. So wannan solar duk suna nan yanzu, in aka je suna nan suna aiki. Ɗaya ce ma na samu labari kwanaki ta gidan kaji ta ɗan samu damuwa, amma mun tura je a duba abin da ya kamata a yi, in Allah yadda za a yi insha Allah.
Da alama dai batun na Honorable Idris Ɗankawu ya ɗauki hankalin al'umma, musamman da matashi Honorable Rabi Abdullahi Ɗan Shayi ke cewa al'ummar Kumbotso sun gani a ƙasa daga wakilcin na Honorable Idris Ɗankawu.
Ina mamaki idan na ji abubuwa da wasu mutane daga cikin 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso suke faɗa akan zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Ɗankawu, mai mata mai matasa. Wannan abin da yasa nake mamaki shine daga cikin waɗanda suke maganganun nan marasa daɗi akan Ɗan Kawu, wasu fa ina tabbatar ma ba ma su zaɓi Ɗan Kawun ba, wasu kuma ba ma 'yan kwankwasiyar ba ne, wasu ma irin nasarar da muka je muka yi yaƙi har Idris Ɗan Kawu ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya ba su san me muka yi ba, ba su san irin abin da muka yi ba, amma suna daga cikin irin mutanen nan wai 'yan ta faɗi ga sassa a zo a ci tare da ku. To muna faɗa muku wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wakilcin Honorable Idris Ɗan Kawu alfarmar Annabi 2027 ma zai ƙara maimaita kujerarsa.
Amma ta ina Ɗan Shayi shi ya taimaki Ɗan Kawu?
Ai duk wanda ya san Rabi'u Abdullahi Ɗan Shayi a kwankwasiyar Kano, ka san wane ne ni, kuma ka san matsayina a tsarin. Amma wannan ba zai hana cewar dukkanin ƙananan hukumomin da muka ga akwai abubuwa mu je mu shiga ba. To shi kansa Honorable Idris Ɗan Kawu, mutanen Kumbotso fa addu'a suka yi wakilin su na baya shekararsa 12 ba aikin fari ba na baki, suka yi addu'a Allah ya canza musu ya kawo mafi alkhairi. Allah ya kauda wancan aka kawo Idris Ɗan Kawu. Amma wai yau shekara biyun wakilcinsa kuna faɗar cewar wai Allah ya dawo da shi gida. To muna faɗa muku bijahi Annabi 2027 mun yadda mun gamsu Ɗan Kawu ya riƙe amanar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya riƙe amanar gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, haka zalika ya riƙe al'umma talakawa na ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka babu gudu babu ja da baya, 2027 ba abin da zai hana mu ƙara maimaita masa kujerarsa.
Wai hamayya gyara kayan kan ce ba kwasu?
Abin da muke faɗa kullun shine duk wanda zai zo da shawara ta gaskiya muna goyon bayansa, domin ni ma nasarar Kwankwasa da Kwankwasiya ce a gabana. Haka shi kansa Honorable Idris Ɗankawu duk inda ka ganshi nasarar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake nema.
Ba wai iya Honorable Rabi Abdullahi Dan Shayi ba, shi ma dai Comrade Usman Ahmadu cewa yake kwalelan kare da hantar kura dangane da kujerar wakilcin Kumbotso a zauren majalisar tarayya.
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP, muna alfahari da Ɗan Kawu domin a tsawon shekara biyun da ya yi ya fi Maniru Babba ɗan Agundi da ya shekara 12. Ɗan Kawu ya gina asibiti a Ɗanbare, ya gina asibiti a Tudun Maliki, ga makaranta a unguwar Rimi Mai Bene, ga transformer a Tsamiyar Mariri, ga fitilun sola a mazaɓunmu daban-daban. Ɗan Kawu ya raba babura, Ɗan Kawu ya baiwa matasa jari, Ɗan Kawu ya raba injinan ban ruwa ga manoma, Ɗan Kawu ya raba shinkafa, Ɗan Kawu ya raba adaidaita sahu, Ɗan Kawu ya raba motoci. Abdullahi na mama, duk da kana Kwankwasiya, mun tabbatar Kwankwasa ba su zaɓe ka ba domin sun san waye kai. Haka zalika Barista Ismail, duk da kana APC, mun tabbatar yan APC ba za su zaɓe ka ba domin kai empowerment na bogi, kai ɗan jari hujja ne. Saboda haka mu a Kumbotso 2027 ba za mu zaɓi 'yan jari hujja ba.
Comrades Usman Ahmadu kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai dambarwar ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, inda aka jiyo fiyaron ƙungiyar Jamilu Shehu Baki Ruwa na wani gargaɗi ga SA Shamsu Kura wakilin talaka.
Jan hankali ga Shamsu Kura, ya zo ya yi wasu maganganu waɗanda ba su yi mana daɗi ba. Yana magana akan Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya, ya ce wai jagoran mu Alhaji Ɗaya Ahmed Mitirare ya je ganin Wayya, wai an ajiye shi sama da awa ɗaya an bar shi a gurin 'yan jagaliya. To saboda haka ina gaya wa Shamsu Kura, lallai idan yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri, kuma Alhaji Ɗayyabu ba sa'ansa bane, dattijo ne. Saboda haka mun ba shi 24 hours ya zo ya janye wannan magana. Idan kuma ba haka ba, za mu ɗauki mataki na gaba a kansa, domin ba za mu bari ana cin zarafin shugabanninmu ba. A madadin jagora Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mitirare da iyalansa da mu masoyansa, mun ba shi 24 hours ya zo ya janye wannan magana. Idan kuma ba haka ba, ina gaya maka ja'in, wallahi za mu gauraye da shi, domin duk abin da yake yi yau ya taɓo gidan rina kuma zai ji mu.
Amma ku Kwankwasiya ba za ku jingine wannan rigima ba, wala Allah a tunkari wato sauke nauyin da al'umma suka ɗora muku?
Ai mu ba rigima muke ba, zargi ma muke yi shi Sa shi aka yi hargitsa Kwankwasiya kuma bai isa ba, yayi kaɗan wallahi.
Anya a ce hadimin gwamna guda yana ƙoƙarin hargitsa gwamnati.
To hadimin gwamna wahala ya fi mu a tsarin shi aka masa mukami, ba mu zo mun masa hasada ba. Na rantse da Allah na fi Shamsu wahala a Kwankwasiya. Alhaji, ina gaya maka, mu yan Kwankwasiya ne masu haɗe kafafuwa. Shi ko da muke zargin ya rabe kafa, kuma da yake maganar Kwamaral Ibrahim Abdullahi Waiya dan gida ne a gidan Alhaji Dayyabu. Yau duk abin da ya shafa gidan Alhaji Dayyabu Ahmad Mai Turare ba ma harkar siyasa ba, waje da shi ake yi. Kuma Alhaji Dayyabu a matsayinsa na jagora, idan yana son ganin mai girma gwamna a yau zai gan shi. Balantana Kwamaral Ibrahim Abdullahi Waiya. Saboda haka Wayya ko ni ɗin nan in na so in gan shi ina ganin sa, ina masa waya muna yi, a balantana Alhaji Dayyabu Ahmad Mai Turare. Saboda haka ina gaya Shamsu Kura, lalle lalle wa haine sa kiyaye.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan daga tsakar gidan Kwankwasiya. Kuma da aka za mu leƙa zauren majalisar ƙasa, inda majalisar dattawa ita ma ta amince da ƙudurin da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa Honorable Hassan Shehu Hussaini ya kawo na samar da cibiyar masu fama da cututtukan zuciya a jihar Kano. Lamarin da su ma ɓangaren dattawan suka goyi baya, kamar yadda mataimakin shugaban kwamitin lafiya na majalisar dattawa Sanata Dr. Sama'ila Dahuwa Tela ke ƙarin haske.
Mun samu concurrence daga majalisar wakilai wadda Honorable Shehu Hussaini ya turo kuduri wanda su sun riga sun wato sun yi passing ɗin shi a can, mu kuma yau muka yi passing ɗinsa a nan majalisar dattawa. Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya yarda kai wannan abu. Na biyu, ina yi mana murna dukkan mu mutanen Najeriya saboda wannan kuduri ba ƙaramin kuduri ba ne. Wannan cibiya wadda wato cibiya ce ta bincike akan harkokin ciwuka da suka shafi zuciya. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne aka yi a yau, wanda kuma Allah kaɗai ya san inda wannan abin zai, kuma Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su amfana da wannan al'amari. So muna godiya ga Allah da ya tabbatar mana da shi. Muna ƙara wa mutanen mu musamman na arewa wato godiya ga Allah da ya tabbatar mana cewa wannan abin a arewacin Najeriya za mu kafa shi, musamman a garin Kano. Kuma muna gode wa shi kansa tukun Honorable Shehu Hussaini da ya yi ma yi tunanin yin wannan al'amari, saboda mu likitoci mu ne ya kamata mu yi wannan tunanin, sai gashi shi kuma wanda muna kamar ba a cikin harkar asibiti yake ba ya yi wannan tunani har Allah ya sa an kai ga nasara a yau. To muna godiya daga Allah kuma muna gode masa, muna masa addu'a Allah ya ƙara ciyar da shi gaba. Wannan cibiya aka tabbatar da ita yau babbar cibiya ce, saboda abu ne wanda ana yin sa a duniya ko ina akwai irinta, saboda a yau ciwuwukan da aka fi samun matsala da su banda dai irin su malaria da sauransu ba ciwuwukan da suka shafi zuciya, a'a hawan jini ne, a'a shanyewa ne da makamantansu. To a wannan cibiya za a yi kyakkyawan bincike, za a san yadda za a yi a fito da magunguna, za a san yadda za a yi a iya yin rigakafi wa irin waɗannan cutuka. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan, kuma muna addu'a Allah ya sa a tabbatar da kafa ta cikin sauƙi.
Sanata Sama'ila Dahuwa Tela kenan, mataimakin shugaban kwamitin lafiya na majalisar dattawa. Wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.